Na baka assignment, ka je ka bincika. Duk wata addu'a a duniya, ba addu'ar da take da falala ta fitar shakku, ta yankan shakku, irin addu'ar da ta ƙunshi la ilaha illallah a cikinta. Bari baka misali ƙwaya biyu kawai. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sau 10 idan kana gaggawa, sau 100 idan kana cikin sukuni. Annabi ya ce idan ka yi ta, za a baka lada guda nawa? Guda 100. Za a kankare maka menene? Zunubi guda nawa? Guda 100. Za a ɗaukaka darajar ka sau nawa? Sau 100. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani wanda zai zo da wani abin da ka zo da irin kalar abin da ka zo da shi a wannan yinin duk duniya. Sannan manzon Allah ya sake cewa wa kanat laka hirzon min ash-shaytani, kuma za ta zamanto maka badala da kandagarki tsakaninka da shaiɗanin mutum ko aljani. Duk wanda zai fito a wannan garin a iya cutar da hito, minus kai, kai baka cikin waɗannan mutanen. Duk wanda zai fito wani abin cutarwa ya same shi, to banda kai. In kana wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To.